Uku. Abin da yake faɗa jiya, ‘yan uwa, shine da ya tashi, abin da ya ban mamaki, malamin kawai buɗan bakinsa, don ni na tattara na kudodinsa abu zuwa uku zuwa huɗu, duk maganar da ya na kusan minti 50, sai yake cewa raba hadisi zuwa mutawatiri da ahadi, wannan raba hadisin bid'a ne. Raba hadisi, a raba hadisi, a ce akwai hadisi mutawatiri, a ce akwai hadisi ahadi, ya ce wannan taqsim ne na bid'a, bid'a ne, manzon Allah bai san wannan ba. Yanzu kaman sa zai faɗi wannan? Malamin hadisin Afirka ya faɗi wannan? Saboda Allah, idan da haka ne, to sai ya zama na cewa dukkan ulum, wannan maganar da ya faɗa fa ya rushe duk wani ilimi na musulunci, tun daga kan ilimin hadisin, ma'ana hadisi sahihi, hadisi da'ifi, hadisi hasani, a'a hadisi garibi, hadisi azizi, duk wannan ka'idojin da malamai suka sa duka babu su a zamanin manzo Allah. Sahabbai duka ba su san su ba. Ma'ana duka ka rushe su fa kenan gaba ɗaya. Ilmin mustalai hadisi gaba ɗaya ka rusa shi, saboda ka ce dan wannan hadisi mutawatiri da ahadi annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ilimin kacokam ɗinsa, wanda ya fara umarnin a rubuta shi fa Umar bin Abdul Aziz ne. Umar da Abdul Aziz ne. To yaushe ilimi zai zama irin haka saboda Allah? Ka rushe ilimin tafsiri. A zamanin manzon Allah akwai sunan wani littafi tafsirin Dabari? Akwai wani sunan littafi tafsirul Qurtubi? A zamanin manzon Allah akwai ilimin tajwidi? Sahabbai sun san wani izhari, idghami, iqlabi? Duka ba su sani ba. Kaga ka rushe su ba gaba ɗaya. In ka ɗauki ilimin fiqihu gaba ɗaya ka rushe. A zamanin sahabbai sun san akwai wani ilimin lugha sunansa ga ilmul bayan, ilmul ma'ani, ilmul badi'? Sun san wani abin da yake ilimin nawu, fa'ili, marfu'i? Sai dai maganan su a fidira kasalika suna iya yin amfani da shi, amma kakkasa shi haka sahabbai ba su san shi ba. Malamin hadisi yau shi yake cewa shi bai yadda da cewan hadisi akwai mutawatiri da akwai ahadi ba. Wannan kun ga mukabara ne da mu'anada. Sannan kuma da daga farko, Allah shiga gafarta malam, da maganar da kai cewa kai dama da abin da profesa ya faɗa ni ban yadda ba, wannan ilimin akwai shi amma ban yadda ba, sai shi da ka hutar da mu, ba wani wahala. Mutum ne ka zo ka bashi hujja, ka kure shi, ka ce masa ka sai ya ce maka bai yadda ba, sai ka yi da shi? Babu bayan da za ka yi, sai ka ƙyale shi. Dama wannan musun jahili ne, haka yake, ba yanda za ka yi da shi. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya kace mu'jiza, iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar, Quraisha suka ce annabi a tsaga mana wata, da wata ya tsage, Alqur'ani ya ce iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar, ga watan ya tsage suna gani, sai suka ce wai lalle kai babban mai asiri ne Muhammadu. To kaga ya zaka yi da su? Wannan mukabara da mu'anada ke. Da haka ka faɗa tun farko kai baka yadda ba, da ma ba wanda zai waige ka. To amma matsalan ka shigo shi da sunan ilimi, kuma kana nuna kuma wallahi barin gaya muku, wallahi wallahi a yau babu da'awar da take karfafan yan qur'aniyuna wanda ake kiransu yan ƙalaƙato, wallahi wallahi irin masu cewa da abin da ya zo a hadisi mun rungume shi. Wannan in kana neman da'awar da take rusa hadisan annabi kai tsaye ka samu wannan, an gama, an gama. Saboda akwai hadisan da idan sun zo, ko ka gaya wa musulmi kai dai ya shiru ya kalle ka, amma a zuciyarsa yana ɗarɗar. A cikin Sayo Musulmi an ce iyayen manzo Allah suna wuta. Dala ko an gaya maka wannan, kai ka san wallahi ƙarya ne. Sai dai a buɗe maka ido kawai, Musulmi ne ya rawaito, sai dai buɗe ido. Amma a zuciyanka da kai da mai faɗan duka kun san wallahi wannan ƙarya ne, manzon Allah bai faɗa ba. So in kana neman da'awar da take karfafan da'awan yan qur'aniyuna a yau, ita ce da'awan da Malam Sani Umar Rijiyar Lemo din ne yake. Amma yan uwa, bayan wannan ya ce babu taqsimul ahadis ila mutawatir wa ahad, wanda za mu zo mu gani yanzu. A bari ku ga Malam Idris a zauna dan Allah, kara ka manta shi. Sai maganan professor da professor yake cewa hadisul ahad, ahadisul ahad la tufidul ilma bal tufidu zan, cewan hadisi ahadi baya fa'idantar da ilimin yaƙini kai tsaye cewan annabi ya faɗa, bal yufidu zan, yana fa'idantar da zato ne. Ƙila 100, 90% annabi ya faɗa, 95 annabi ya faɗa, amma za a iya samun waɗansu shubuhohi da za su iya zuwa cewan annabi bai faɗa ba. Wannan shi ake kira da hadisi, shine azzan. To wannan maganan kusan dukkan malaman musulunci akan ta suke. To wai kuma malam, abun mamaki, jiya da ya tashi, ina kallon jawabinsa, da ya tashi zai ba da hujja akan cewan hadisin ahadi yana fa'idantar da ilimi, sai ya ce ai ya zo daga hadisin su Mu'adh bin Jabalin, wanda manzon Allah ya tura su garuruwa su je su yi da'awa. Kun san wannan abin da malaman mantiq suke kiransa Musadara anil matlub. Ina neman ka bani hujjan hadisin ahadi yana fa'idantar da ilimi, sai ka zo ka ce min a cikin hadisin ahadi akwai dalilin hadisin ahadi yana fa'idantar da ilimi. A'a, wannan musadara anil matlub. Barin baku misali, ba wai ina kwatanta hadisin manzo Allah da wannan ba. In ce maka Ruwan Bagaja ba littafin addini ba ne, misali in ce maka Ruwan Bagaja ba littafin addini ba ne, sai in ce ban hujja, ya ka zo ka ce a cikin Ruwan Bagaja akwai dalili na cewa Ruwan Bagaja littafin addini ne. A wannan wani irin kwan gaba kwan bayan wannan shi malaman mantiq suke kira musadara anil matlub. Kuma malam jiya ya faɗe ta, an ce ka kawo hujjan hadisul ahadi yana fa'idantar da ilimi, sai kuma ka je kana ba da cewan a cikin hadisul ahadi akwai dalilin hadisul ahadi yana fa'idantar da ilimi. An sauka layi ya karwatan lahu, an sauka layi. To bari ku ji abin da yake akwai wannan ka'idar, bari ku ji abin da malamai suka faɗa cewan hadisul ahadi baya fa'idantar da ilimi. Wancan karan na karanta muku maganan al-Imam Zakariya al-Ansari ko? Sannan kuma na karanta muku na ce Shamsuddin Sakhawi shi ma ya kawo wannan maganan cikin sharhin Alfiyatul Iraqi, wanda at-tafsiratu wat tazkira fi ulumil hadis shine Alfiyatul Iraqi. Iraqi a cikin alfiyansa da ya kawo kashe-kashen hadisi sai ya ce wa bis sahihi wad da'ifi qasadu fi zahirin lal qata'a wal mu'tamadu. Idan mun ce hadisi sahihi ne ko mun ce hadisi da ifi ne, abin da malaman hadisi suke faɗa fi zahirin, inda hadisi ba mutawatiri ba ne, suna nufin a zahirin aikin isnadi ne ya bayyana musu hadisin nan sahihi ne, amma lal qata'a ba su yankewa kai tsaye su ce manzon Allah ya faɗa. Wal mu'tamadu ya ce abin da yake dogaro a wajen su sai ya jawo sauran baiti a ƙasa. Bari malam ya ji da kyau. Akarmakallah, wannan ilimi ne wanda dan Allah akarmakallah a dai duba ya adalci, kar kiyayya ta sa a rufe ido abin da ya tabbata a ilmance a wargaza shi, bai kamata ba. Al-Imam Sakhawi sai bayan yayi sharhin wannan baitin sai ya ce wa bis sahihi fi qawli ahli hadha sha'ani, in sun ce hadisi sahihi ne a wajen malaman wannan fannin, suka ce wannan hadisin sahihun ne, wa bid da'ifi ko suka ce da'ifi ne, hadha hadisun da'ifin, ya ce qasadu sihha wa da'af, idan suna nufin hadisin sahihi ne ko mai rauni ne, fi zahirin lil hukumi bi ma'ana annahu ittasala sanadu ma sairil awsafi, suna nufin a zahiri sanadin sa dai ya dangana har zuwa ga manzon Allah, aw faqada sharatan min shurutil qabuli, ko kuma hadisin a ce mai da'ifi in ya rasa wani sharadi daga cikin sharuɗan da ake karɓan hadisi. Sai suka ba da dalili, sai ya ce li jawazil khata'i wan nisyani ala siqa, saboda za a iya samun kuskure da mantuwa akan wanda kake ganin ya tabbata siƙa ne, gaskiya yake faɗa, ya ce annabi ya faɗa, amma zai iya yin mantuwa, zai iya yin kuskure. Suka ce bayan wannan kuma za a iya samun wadabti wal itiqani wa kaza sidqi ala ghairihi, za a iya samun ƙarfin hadda da gaskiya akan wanda kuma ba siƙa ba. Yace wannan ne dalilin su. Sai al-Imam Sakhawi bari ku ji, sai ya ce wannan ra'ayin na Profesa Makarfa, na Profesa Makare da ya faɗa cewa hadisul ahadi la tufidul ilm, sai yake cewa kama zahaba ilaihi jumhurul ulamai, ya ce jumhurin malamai in ji al-Imam Sakhawi akan haka suke, malaman nan minal muhaddisi tun daga malaman hadisi, wal fuqaha'u da malaman fiqhu, wal usuliyina da malaman usulu, wa minhum Shafi'i, daga cikin malaman ma akwai al-Imam Shafi'i. Yanzu malam professor ya faɗi wannan maganan al-Imam Shafi'i, to kake wa raddi Imam Shafi'i? Imam Shafi'i sai ya ce bari ku ji, amma in an ce hadisin ana ganin watakila annabi bai faɗa ba, sai ya ce ba fa ana cewa ba za a yi aiki da shi ba, ma'a ta'abbudi bil amali bihi, za a iya yin aiki da shi, za a iya yin ibada da shi, matazanan nahu sidikan, duk lokacin da muka zaci hadisin nan wato gaskiya ne. Na ji jiya malam yana ta maganan zanna, in ka zo zanna a cikin Alkur'ani, to in ka ce zanna zato ne, ya za ka yi da zanna? Wa inna zananna allan taqula al-insu. To ai malam, zanna a cikin Alkur'ani ka'ida ce kamance ta Larabci, duk lokacin da zanna anna ta zo, zanna anna ta biyo bayan zanna, to yana ba da taƙiƙi ne, ba yana ba da ma'anan zato ba ne. Malam ya mance da ka'idan ne, ya mance. Allah shi gafarta malam. Sai ya ce wata jannubu dudu, kun ga Fathul Bugis ko? To bari ku ga akwai wata ka'ida sananniya, zan ba malam malamai uku. Ka'idan nan sananniya suka ce la yalzamu min sihhatil isnadi sihhatul matin. Dan hadisi isnadin sa ya inganta ba shi yake gwada kuma hadisin, matanin hadisin, gundarin hadisin shi kuma manzo Allah ya faɗa ba.
Dan sanadi ya inganta. In an ce sanadi a hadisi shine chain of narration ko, daga wane daga wane daga wane daga wane daga wane manzan Allah ya ce, ba shine sanadi ba? Sannan faɗin abin da annabi ya ce din shine matani ko? To ka'ida sananniya a gurin malaman hadisi suka ce la yalzamu min sihhatil isnadi sihhatul matan. Baya gwada dan isnadi ya inganta ana gwada maka kuma wannan matanin hadisin ya inganta. Bar ku ji. Ga Ibnu Kasir, kaga Ibnu Kasir ai ɗaya ne daga cikin malamansa ko? To ga Ibnu Kasir abin da yake faɗa cikin Ikhtisar Ulumil Hadis, ya ce al hukumu bis sihhati aw bil hasani ala al isnadi. Mu yi hukunci mu ce hadisi hasani ne ko sahihi ne ta hanyar isnadin sa, la yalzamu minhu al hukmu bidhalika ala al matn. Haka baya sa kuma a ce matanin dole shi ma ya zama sahihi. Iz qad yakunu shazan wa mu'allalan, saboda matanin zai iya zamantowa shazi, zai iya zamantowa mu'allali. Kun ji malami na ɗaya? Sai al-Imamul Iraqi da muka karanta yanzu cikin alfiyansa ya ce wal hukumu lil isnadi bis sihhati aw bil hasani duna al hukmi lil matni. Yace in ka ji mun yi hukunci akan isnadi baya nufin hukuncin ma kan isnadi, yana nufin kuma maganan matanin annabi ya faɗa, ko da mun ce hadisin nan sahihi ne. Sannan al-Imamu Suyudi cikin alfiyarsa yana cewa wal hukumu bis sihhati lil isnadi wal hasan duna al matni lin nuqadi li illatin aw li shuzuzin wa kumi lil matni in atlaqa zu hifzin nami ko numi. Kashi shi ma al-Imamu Suyudi abin da yake faɗa. To idan malam bai gane wannan ba, bari ku ga. Saboda ga wani bahasi, wannan bahasin na wani bawan Allah ne na same shi, amma na ƙaƙƙara masa abubuwa da dama a cikinsa wanda yake nima na wani jiya da yana yi da ƙyar na binciko shi a cikin littattafai na. A cewa hadisi malam yana faɗa, in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mu dole sai mun yi mun yadda kawai in ya zo daga bakin siƙa. To wannan ƙa'idan sahabbai ba su santa ba. Kun san sahabbai a tsakaninsu sukan faɗi hadisi, wani sahabi ya ce manzon Allah ya ce, wani sahabi ya zo ya ce wannan hadisin Annabi bai faɗa ba. To yanzu ya za mu yi da ƙa'idan malam? Ga misali, ai wa bil misali yattadul maqal, ko ba gaskiya ba? Akwai hadisin Sayyidatuna Ummul Mu'minin as-Sayyida Aisha radiyallahu anha, akwai hadisin Urwatu ibn Zubair da Mujahid ibn Jabr. Bari ku ji abin da suke faɗa. Suka shiga masallaci suka tarar da Sayyidina Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu yayi sallan duha. Sai suka tambaye shi suka ce manzan Allah kam itamara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, so nawa manzan Allah yayi umara? Sayyidina Abdullahi bin Umar sai ya ce arba'an, annabi yayi umara so huɗu. Ihdahunna fi Rajab, umara ɗaya daga cikin umaran da yayi a cikin Rajab ne. Da Sayyidina Urwatu bin Zubair da Mujahid bin Jabr sai suka ce fakarihna an narudda alaihi, sai muka dan so mun san ba haka ba ne, sai muka kide mu yi masa raddi. Suka ce sai muka tafi gurin Ummul Mu'minina Sayyida Aisha, sai muka samu Sayyidatuna Aisha muka ce mata ga abin da Sayyidina Abdullahi bin Umar ya faɗa, ya ce manzo Allah ya umara a Rajab. Sai ta ce musu itamara arba umaratin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umara so huɗu, wa ma'atamara fi Rajabin qattu, annabi bai taɓa umara a Rajab ba. Abinda Sayyidina Abdullahi bin Umar ya faɗa kuskure ne. Kaga a nan Sayyidina Abdullahi bin Umar, in kana neman dama isnadi, in kana neman a'alal isnad, a ce maka kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya kawo isnadin al-Imam al-Bukhari, dama ka samu isnadin sa mafi tsada sulasiyatuhu, sai tusaiyatuhu shine kuma isnadin sa mafi tsayi. To Sayyidina Abdullahi bin Umar daga shi sai annabi ne ya faɗi hadisi, kaga inganci ƙarshen inganci kenan. Amma sai da tuna Aisha ta mayar ta ce annabi bai yi umara a Rajab ba. Kun ji hadisi na ɗaya. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce Sayyidina Abdullahi bin Umar da mahaifinsa Sayyidina Umaru dan Khattabi sun kasance suna cewa innal mayyita la yu'azzabu bi bukai ali alaihi, mamaci in ya mutu in iyalansa suna ta kuka ana yi wa wannan mamacin azaba saboda kukan iyalansa. Sayyidina Abdullahi bin Abbas sai ya gaya wa Aisha, sai da tuna Aisha wannan cewa ga abin da Sayyidina Umaru ya faɗa bayan Sayyidina Umaru ya rasu. Sai ta ce lallai Allah ya gafarta wa Sayyidina Umaru, ya gafarta wa ɗansa Abdullahi bin Umar, wannan hadisin annabi bai faɗe shi ba. Ta ce hasbukumul Qur'an, ku riƙe Qur'ani ku ajiye wancan hadisin, wala taziru waziratun wizra ukhra, saboda alqur'ani ga abin da ya faɗa. Ta mayar da hadisin Sayyidina Umaru, ta mayar da hadisin Sayyidina Abdullahi dan Umar. Yanzu malam ya zai yi da wannan? Sahabbai a tsakaninsu, Sayyidina Abdullahi bin Umar bin al-Khattab ta haɗo su da shi da Sayyidina Anas bin Malik. Shi Sayyidina Anas bin Malik yana cewa albaida a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin ihlali na aikin hajji.
Shi kuma Sayyidina Abdullahi bin Umar ga abin da yake faɗa, yake cewa albaida'u allati yakzibuna fiha ala rasulillah, masu faɗan cewa a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin ihlali, ya ce wannan ƙarya suke wa annabi, yana nufin Sayyidina Anas bin Malik. To kaga irin waɗannan, akarmakumullahu, duk waɗannan malamin hadisin Afirka bai san su ba. Ya kamata a duba irin waɗannan. To bari ku ji. Idan mala yana kallon wannan ka'idar da profesa ya faɗa cewa ba haka ba ne, kun ga yanzu mun ba da sabbai guda uku, samfur ne, sun fi guda 100. In yana son 100 zan kawo masa samfur ne. A ga Abu Hanifa, idan ka zo bayan sahabbai ka ce al'a'immatul arba'a ko Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, ka haɗa kai hadda zahiriyawa, ka ɗauki wannan hudun kaf ɗinsu suna tafiya abin da Profesa Makari ya faɗa ɗin nan shi ma akan su suke. Bari ku ga misali. Al-Imamu Sarakhsi ba Hanafi ne, ya kawo cikin littafinsa Al-Mabsut juz'i na 3 shafi na 70 ga abin da yake cewa lokacin ana magana akan mutum yana azumi ko ya tara da iyalansa ko ya ci abinci ya manta, bayan ya manta kuma sai daga baya kuma sai zo ya ci gaba da cin abinci, sun zai biya azumi ko ba zai biya ba? Da ya kaɗo bayani sai yake cewa wa qadara wal Hasanu an Abi Hanifa rahimahumullah, Hassan ya rawaito daga Abu Hanifa, Allah ya gafarta musu, annahu la kaffarata alaihi, babu kafara akan wannan mutumin, wa in balagahul khabar, ko da khabar ya lissafi hadisi ya same shi, ya ce li annal khabara al wahida, domin riwayan ahadi shine khabarul wahid, la yujibu ilmal yaqini, baya bayar da ilimi na yaqini. Abinda Professor Makarin ya faɗa. Kaji Abu Hanifa ko? Maganan suna da yawa. Al-Imam Malik, Al-Imam Ibn al-Qassar al-Maliki cikin muqaddima shafi na 212 ga abin da yake cewa babul qawli fi khabaril wahid al-adl, ya ce wa mazhabu Malik, matafiyan Imam Malik rahimahullahu ta'ala, qabulul khabaril wahid al-ahad, za a iya amfani a karɓa hadisin ahadi na adali, wa annahu yujibul amala, hadisi ahadi yana wajibtar da ayi aiki dunal qat'i ala gaibihi, ba a yanke kan gaibinsa a ce lallai manzon Allah ya faɗa. Abinda dai profesan ya faɗa kaji shi Imamu Malik yake kai. Al-Imamu Shafi'i haka ya faɗa cikin risalarsa. In ka ɗauka Al-Imamu Ahmad bin Hanbal haka Al-Imamu Al-Farra ya kawo. To abinda nake so yan uwa, da Allah ina yan uwa na matasa, ina so wannan bana son yi ta kawo magana saboda ina so mu tsallake abubuwan da wuri-wuri, amma ku taya ni da irgi. Ku taya ni da irgi. Badda wannan ƙwaya hudun, mu bar al-Imamu Malik mu cire su, da sahabban mu cire su. Al-Imamu Bukhari ya faɗi wannan abin da Profesa Makari ya faɗa haka yake. Mun samu ɗaya? Abu Mansur al-Maturidi al-Hanafi wanda ya rasu a shekara ta 333 ya faɗa abin da Profesa ya faɗa nawa? Abul Hasan al-Karkhi al-Hanafi wanda ya rasu a shekara ta 340 ya faɗa abin da Profesa Makari ya faɗa nawa? Nizamuddin Shashi al-Hanafi wanda ya rasu a shekara ta 344 ya faɗa abin da Profesa ya faɗa nawa? Abubakar al-Qaffal ash-Shashi ash-Shafi'i wanda ya rasu a shekara ta 365 ya faɗa abin da Profesa ya faɗa nawa? Abubakar al-Jassas al-Hanafi nawa? Abubakar al-Abhari al-Maliki nawa? Al-Imam ad-Daraqutni ash-Shafi'i nawa? Abu Sulaiman al-Khattabi al-Busti ash-Shafi'i nawa? Ibn al-Qassar al-Maliki nawa? Abul Hasan Ali bin Ahmad Suhaili al-Isfirayini ash-Shafi'i nawa? Al-Imam al-Baqillani al-Maliki nawa? Ibn al-Lubban al-Fardi ash-Shafi'i nawa? Ibn Furak al-Asbahani ash-Shafi'i nawa? Abu Ishaq al-Isfirayini ash-Shafi'i nawa? Al-Qadi Abdul Wahhab as-Salabi al-Maliki nawa? Ibn Shihab al-Abkari al-Hanbali nawa? Abu Mansur Abdul Qahir al-Baghdadi ash-Shafi'i nawa? Abu Zaid Dabbus al-Hanafi nawa? Abu Tammam, muje Abu Tammam al-Basri al-Maliki mun samu nawa?
20.
Al-Husayn bin Ali Simari al-Hanafi nawa? Abu Tayyib Tabari ash-Shafi'i nawa? Al-Mawardi ash-Shafi'i nawa? 22 ko? Muje bari ku ji. Abu Ishaq ash-Shirazi shi ma ya faɗi wannan nawa? Imamul Haramaini Abul Ma'ali al-Juwaini wanda mala yake kafa hujja da shi jiya shi ma ya faɗa nawa? Abu Sa'id al-Mutawalli an-Naisaburi ash-Shafi'i nawa? Al-Imam Sarakhsi al-Hanafi nawa? Abu Abdullahi al-Humaidi az-Zahiri al-Andalusi nawa? Abul Muzaffar as-Sam'ani al-Hanafi summa Shafi'i nawa? Abul Mahasin Ar-Rayyani Ash-Shafi'i nawa? Al-Kayya Al-Harrasi At-Tabari nawa? Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali nawa? Muhammad bin Tahir Al-Maqdisi Az-Zahiri nawa? Abul Khattab Al-Kulazi Al-Hanbali nawa? Abul Wafa bin Aqil Al-Hanbali nawa? Ibn Harun Al-Baghdadi Ash-Shafi'i nawa? Ibn Rashid Al-Jadd Al-Maliki nawa? Ku bari, Ibn Zaguni Al-Hanbali nawa? Ku bari, ku bari, ku bari, muna tare wallahi, muna tare. Almazuri, akwai gurin da nake so, wata gaba nake so mu je. Almazuri Almaliki nawa? Abu Sana Mahmud bin Zaid Lamashi Alhanafi nawa? Alauddin Samarkandi nawa? Abubakar bin Al-Arabi Almaliki, Alqadi Iyad Almaliki, Ibn Adi Almaliki, Al'ala Al-Asmudi Alhanafi, Abdurrahim bin Abdulkhaliq bin Yusuf nawa? Abubakar bin Musa Alhazimi Alhamdani Ash-Shafi'i nawa? Alauddin Al-Kasani Alhanafi nawa? Fakhruddin Abul Mahasin Al-Azdawdi Al-Fargani Al-Ma'ruf bi Qadi Khan nawa? Ibn Rushd Al-Hafid Al-Maliki nawa? Abul Farj Ibn Al-Jawzi Al-Hanbali nawa? Al-Fakhr Razi Ash-Shafi'i nawa? Akwai saura kaɗan, saura kaɗan, ku bi ni. Ibn al-Asir Abu Sa'adat Al-Jazari Ash-Shafi'i nawa? Ali bin Isma'il Al-Abiyari nawa? Ibn Qudam Al-Maqdisi Al-Hanbali. Yawa, Saifuddin Al-Amidi Ash-Shafi'i, Sharafuddin Tilmisani Ash-Shafi'i, Hasamuddin Al-Aqsidi Al-Hanafi, Ibn al-Hajib Al-Isna'i Al-Maliki, Al-Majd Ibn Taymiyyah Al-Hanbali. Gurin da nake so na dire kenan. To wannan kun ga malamai nawa muka samu? 59 ko? To 59 ɗin nan a nan malamai 364 nake da su. Wanda duka wannan magana bata saba ba, akarmakumullahu, ka sauka a layi kawai. Ba girman kai ba ne, da professor ya maka nasiha karɓa kawai a shige gurin. To amma ba mun akan wa na tiki. Kai yawwa, to bari ku ji. Ibnu Taymiyya Alhambali ko? To bari ku ji. Ga Ibnu Taymiyya zai kawo maganan nan da wanda yake faɗa, da shi malam yake faɗa. Ga ta Ibnu Taymiyya zai kawo ta, bari ku ji. Yawwa, ga ta Ibnu Taymiyya, abin da dai profesa ya faɗa cewa khabarul wahid musamman a aqida ba a ɗaukan sa, bari ku ji. Cikin Minhajus Sunna da Ibnu Taymiyya ya zo yana yi wa ɗan Shi'a raddi, Alhilli ko, da ya zo yana masa raddi a juz'i na 4 shafi na 49, ga abin da ya ce. Yace aljawabu ala kalamin rafidi ala hadisil mahdi min wujuhi. Hadisin almahadi da aka ce zai bayyana a ƙarshen zamani, ya ce wannan ɗan shi'an da ya kawo wannan hadisin ga amsa, inji Ibnu Taymiyya. Sai ya ce wa qauluhu, ya ce faɗin sa rawa Ibnu al-Jawzi bi isnadihi ila Ibn Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ya khuruju fi akhir zamani rajulun min waladi ismuhu ka ismi. Manzo Allah ya ce a ƙarshen zamani wani mutum zai fito daga cikin ƴaƴana, ismuhu ka ismi, sunansa kaman sunana, wa kunyatuhu ka kunyati, alkunyarsa kaman alkunyata, yamla'ul arda adlan, zai cika ƙasa da adalci, kama muli'at jawran, kamar yadda aka cika ta zalunci, fazalika huwal mahadi, wannan shine mahadi. Ibnu Taymiyya sai ya ce fa yuqalu, za a ce aljawabu min wujuhi, ga amsa ta fiskoki. Ahaduha, daga cikin fiskokin, annakum la tatajjuna bi ahadisi ahli sunna, ku yan shi'a ba ku kafa hujja da hadisan ahli sunna, fa mislu hadha alhadisi la yufidukum fa'idatan, to ai irin wannan hadisin ba zai fa'idantar da ku daga komai ba saboda ahli sunna ne suka kawo. Wa in qultum huwa hujjatun ala ahli sunna fa nazkuru kalamahum fihi. Sai ya ce asani, dalili na biyu, inna hadha min akhbaril ahadi, wannan hadisin yana daga cikin akhbarul ahadi. Shi kuma mala ya ce bai yadda ba jiya, ya ce ba wani khabari mutawatiri da ahadi. Ibnu Taymiyya sai ya ce min akhbaril ahadi, sai ya ce fa kaifa yuthbitu bihi ko yathbutu bihi aslud din alladhi la yasihhu al-iman illa bihi. Yace ta za a yi hadisin ahadi abin da yake na imani a cikin musulunci ya tabbata da wannan abu? Ibnu Taymiyya ya ce ba zai tabbata ba. Kaga Ibnu Taymiyya ya rushe ahadisul ahadi, ko ba haka ba? Haka in ka tafi cikin Al-Mustadrak ala Majmu'il Fatawa juz'i na 2 shafi na 73, Ibnu Taymiyya ya kawo, ya ce laisa kullu khabari kulli wahidin yufidul ilm, ba kowane labarin ahadi ba ne yake fa'idantar da ilimi. Abinda profesan ya faɗa shi Ibnu Taymiyya ya faɗa. To me yasa malam baka yi Ibnu Taymiyya raddi ba? Yace bari ku ji, Ibnu Taymiyya sai ya ce fa inna ahadan, shin a samu mutum ɗaya minal uqala'i masu hankali, yana yi da Rijiyar Lemu, ku ji da kyau. Yace fa inna ahadan, in an samu wani mutum minal uqala'i, ba a taɓa samun wani mutum minal uqala'i daga cikin masu hankali, lam yaqul da bai ce anna kabara kullu wahidin yufidul ilm. Yace fa inna ahadan minal uqala'i, ba a samu wani mutum ɗaya daga cikin babu wani mutum ɗaya daga cikin masu hankali da ya ce khabarul ahadi yufidul ilm, in ji Ibnu Taymiyya. Abinda dai profesan ya faɗa akar makallahu kake raddi, sai sa irin wannan. Wallahi akar makallahu maganar da profesa ya faɗa, mu muna yin wannan abin dan mu tattoshe ne, amma akwai ɗalibai wallahi za su yi ta maka dariya, za su yi ta dariya, wallahi za su yi ta dariya. Dan Allah da Annabi wannan abin ba ta asubanci ba ne. Ni na rasa meye sirrin gaban wahabiya da profesa. Idan limancin nan to hasada kuma kaga bai dace da musulmi ba, bai dace da mumini ba. Manzo Allah yana cewa iyyakum wal hasad fa innal hasada yakulu al hasanati kama ta'kulu narul hadab. Na hane ku da yin hasada, hasada yana cin kyawawan aikin ku kamar yadda wuta take cinye kirare, inji Annabi. To hasada me zaka yi? Shi limancin nan na Abuja kana da buƙata ne, akwai space, akwai space, cika form ka je kai ma ka kai a baka guri, kai ma ka dinga yi, ka je kai ma ka dinga yi. Amma hasada kuma kullum kullum shi professor nan Allah sarki kullum yana ƙoƙarin in ma zai kira sunan Ibn Taymiyyah sai ya ce babban malamin musulunci Shehul Islam. In ya faɗi wannan yadda ka saya mare ni wani lokaci haka ne, wallahi tallahi. Tun da ya riga ya san irin kokuwar da muke da Ibn Taymiyyah, amma zaka ga yana cewa babban malami, ko a wannan maganar da ya ba ma Ibn Taymiyyah ba. Kai malam Sani Umar Rijiyar Lemo, professor da ya tashi ya ce kai babban malami ne na addini, ya girmama shi. Amma da ya gaya maka gaskiya kuma ka zo ka ciccije jiya kawai kana harɗewa ga shi faɗi wannan abun ni ban yadda ba. To da tun farko aka ka gaya mana ai da ba matsala. Abin nan ba faɗa ba ne a kar makalla. Dan Allah wallahi tallahi, wallahi tallahi masu sauraron ku amana ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ara muku zuciyoyinsu da kunnuwansu. In kun ci amanan al'umman da Allah ya ara muku, kuka ki ku gaya musu abin da ilimi ya tabbatar, wallahi Allah ba zai bar ku ba. Allah ba zai bar ku ba. Sai yasa manzo Allah ya ce yana daga cikin waɗanda za a fara tambayan su ranar kiyama, za su tsaya a gaban Allah. Manzo Allah ya ce akwai wanda Allah ya bashi ilimi ya ki yayi aiki da ilimin sa. Dan haka dan Allah karam kallah, wannan mas'ala ce, mas'ala kuma kun san me, bari ga muku wata magana. Ko kun san me yasa suke kokuwa da cewa khabarul ahad da malamai suka tabbatar suka ce la yufidul ilm, suka ce khabarul ahad la yufidul ilm, ba za ka iya kadai ka ce annabi ya faɗa ba? Kun san me yasa suke faɗa da wannan? Dalili ɗaya ne. Idan wannan ka'idar, in kana neman ka'idar da ta rushe makarantar Ibnu Taymiyya akan ayatu sifati, to babu irin wannan ka'idar. Saboda Ibnu Taymiyya yakan ɗauko hadisai, irin hadisan Allah yana kyalkyalewa da dariya, Allah yana saukowa daga sama, Allah yana tashi, Allah yana zama, kun gane, Allah yana da kuiɓi, Allah yana da kafa, Allah yana da fiska, yana da ido, yana da irin wannan akbarul ahadi din. In an zo malamai sai su ce akan akbarul ahadi irin waɗannan aƙida ba ta karɓan irin wannan, dole nassi ya zama mutawatiri. Kun gane? To in sun bar wannan ka'idan, wancan aƙidar tasu ta tashi a aiki, ta rushe, sai sa suke ta faɗa da wannan abu. Amma wallahi ba abun faɗa ba ne ya karau kallawo, ba abun faɗa ba ne. Mu faɗi gaskiya, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Wallahi tallahi inda professor ya faɗa, akwai ɗalibai wallahi ƙananu suna muku dariya akan wannan, wallahi suna muku dariya, suna muku dariya. Wannan shine magana ta gaskiya. A taƙaice uwa, ba na son na ja da tsayi, ina ga ba ma sai na karanta ba a nan. Na zo da maganan Ibnu Taymiyya, maganan malam na ƙarshe wanda nake son zan ɗan yi bayani a kansa, da yake cewa ai in karantsi kace Abul Ma'ali Al-Juwaini ya ce, daga kamar yadda Ibnu Salah ya nakalto daga gurinsa, in karantsi kace duk abin da yake cikin Bukhari da Muslim manzan Allah ya faɗa, in ba aka ba matakka ta saku, ya ce to wallahi in karantsi matakka ba ta saku ba. Ibnu Salah ɗin nan mun sani a karmakalla, Ibnu Salah muli'a bid-difa' an sahihai, ya shige gona da iri ƙwarai wajen kare sahihai ne. Abin da ake faɗa da ake cewa ba duk abin da ke cikin Bukhari ba ne ya inganta, a zaka iya samu hadisan Bukhari da aka ce ba su inganta ba, duk ba su wuce 'yan yatsu ba. Ana maganan hadisai kusan 6,000 ko 7,000 ne fa da wani abu, sai aka zo an ce an samu hadisi maybe ko guda 20 ko 15 wanda ake ganin ba su inganta ba. Wannan zai taɓa darajar Bukhari? Ba zai taɓa darajar Bukhari ba. Haka al-Imamu Muslim. Kuma sannan malamai sun tabbatar da wannan abun, malamai duka sun bibbi Cewan Bukharin nan akwai kaman abin nan al-Imam Daraqutni, kowa ya sani al-ilzamat wa tatabbu nasa yana nan, wanda wasu hadisan Ibn Hajar ya bada amsar su cikin Hadyus Sari, muqaddiman Sahih Bukhari, wasu kuma bai bada amsa ba, suna nan. To abin da zai baku mamaki, wai sai malam ya ce in ka rantse ka ce da abin da yake cikin Bukhari wannan ingantacce ne, babu mai sabawa da wannan sai wanda ba a ma lura da maganansa, wanda ba ma abin itibari bane. To kun sabon mamakin, Ibn Taymiyyah ya da hadisi a Bukhari, ya da hadisi a Muslim. Albani tsakanin hadisai wanda ba fa wani al-Imam Daraqutni ba, tsakanin hadisai Bukhari da Muslim, Albani sai da ya da hadisai sun fi 30 da ga sunan duka muna da su, lokaci ne ba zai ba mu makaranta ba. To su waye ba a hujja da maganar sun sai Ibn Taymiyyah da Albani? Kaga wannan abubuwan akwai kal ƙwarai da gaske, mala ya kamata ya duba irin wannan. Sannan idan mutum ya duba muqaddiman sharhu Sahihi Muslim na al-Imam an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya kawo akwai malamai ɗaruruwa wanda al-Imam Muslim yana karɓan hadisi daga gurinsu, al-Imam Bukhari bai yadda da su ba, baya karɓan hadisi daga gurinsu. Akwai malamai ɗaruruwa al-Imam Bukhari yana karɓan hadisi daga gurinsu, al-Imam Muslim baya karɓa. Haka suka canza. Ma'ana akwai malaman da Imam Bukhari bai yadda da su a Muslim ba, akwai malaman da al-Imam Muslim bai yadda da su a Bukhari ba. Ma'anan maganan shine duk hadisin waɗannan malaman da al-Imam Bukhari bai yadda da su ba suka zo a cikin Muslim, me waɗannan hadisan? Da'ifai. Haka kuma in al-Imam Muslim ya ɗauki Sahih Bukhari, shi ma duk malaman da Bukhari ya kawo wanda bai yadda da su ba, meye waɗannan malaman, wani hadisan wannan malaman a gurin al-Imam Muslim? Da'ifai. Ma'ana al-Imam Bukhari yana da'afa wasu hadisai cikin Muslim, Muslim yana da'afa, yana nan cikin muqaddimar shafi na 15, je ka duba shafi na 15, yana nan cikin littafin Sharhu Muslim. To irin waɗannan abubuwa ya kamata mala akaram kallah a duba, ba haka ake al'amura ba. Ban san meye sirrin gaban su da Profesa Makari ba. Kullum yana ƙoƙarin kiyaye musu waɗansu abubuwan. Profesa in yana yi mukan kula ba, dannewa kawai muke yi, ba ma so, ba ma jin daɗi, amma sai mu danne, an gane. Kuma wallahi ku gane, nan ne nake so bari in dakatar da wannan abin. Haka nake so bayan dariƙa shawara, wallahi wallahi wannan magana ce ta gaskiya, dole mu faɗe ta. Hatta su Profesa Ibrahim Makari, akar kullahu, muna ba da shawara waɗannan mutanen tun daga yanda suke a dinga lallaɓawa abu a hankali, saboda matsalan shine mutum ne ba gaskiya yake so ba, to ba yanda za ka yi da shi. Shi bawa abinda malaman Larabawa suke cewa wai al'abdu yudrabu bil asa wal hurru yafhamu bil ishara. Da in kai masa ishara zai gane, amma in bawa ne he ka sa sanda ka kwaɗe kansa sannan zai gane. To sai yasa waɗannan mutanen, magana ta gaskiya, akwai abubuwan da gaskiya ya kamata a dinga dakata, musamman yan ɗariƙa. Kun ga abubuwan da yake faruwa, ku sani ka ji a ranka in dai kana bin tafarkin Shehu Tijjani, wallahi wallahi mutanen nan ba za su taɓa son ka ba. In ka ga sun so ka, ka bar wannan abin da kake kai. Wannan shine gaskiyan zance. Amma ba haka ba, wanda ya zo kwanaki haka shi ma ya fito yana cewa ya zo wani haka fa malami, wani malamin su a Kano ya fito yana magana, profesa ya zo limamin har garin ya ce limamin Central Mosque yana limamin Central Bank, haka ya ta faɗa. To wani irin hasada ne wannan?
Makaryaci a cikinmu, tunda na faɗa ga hujja ya zo, kuma kun zo kun tsaro maganganu kun kawo, kun ki yadda da dalili. To shikenan, ni zan ɗauko kaina zan fito. Al'imam Muslim ya ce lokacin da aka saukar da wannan ayan, manzo Allah kawai sai ya shiga gida, sai ya ɗauko sai tuna Fadima alaihi salam. Ba Allah ya ce wani sa'a na ba, sai tuna Fadima ta wakilce mu matan al'umma annabi duka, dama ita ce sayyidatu nisa'il alamin. Abna'ana wa abna'akum, sai ya ɗauko sayyidina Hassan da sayyidina Husaini. Wa anfusana wa anfusakum, sai ya ɗauko Imam Ali alaihi salam. Sai ya ce ku zo mu je, saboda abin da ya sa tsinuwa za a yi, ya ebo dukkaninsu, kai ka san cewa ai he gaskiyan ya kai. Wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil. Manzo Allah sai ya taho da su, sai ya karanta wannan ayan wa Yahudawa da Nasaran zamanin. Sai wani kissisi, kissisi shine irin babban fafaroman zamanin, ya ji labari aka ce, ya ce yanzu me kuka bashi an same ya ce, suka ce fa yanzu fa abin za a yi ta yadda kare ne, domin abin da ya faru yanzu ga can sayyidina Rasulullah sallama ya ebo sai tuna Fadima, ya ɗauko sayyidina Hassan da Husaini, ya ɗauko ƙanin sa Imam Ali, sannan ya taho ya ce mu ma mu ɗebo ƴaƴanmu amma mu je fili, za a je a yi tsinuwa ne. Idan shi yake da gaskiya shikenan, in mu muke da gaskiya shikenan. Ya ce kar ku yadda.
Ya ce wallahi kar ku yarda. Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kuka yarda kuka je kuka yi rantsuwa da manzon Allah, daga ranar dubba Yahudi a duniya sai ya mutu. Sai Allah kar ku yarda. Sai kuna da hankali ku je ku taɓo shi a yi wannan rantsuwan? Ci to Allah ba mu yarda ba, ba da yawun mu ba. In dai da a yi ta yar dabaran, a yi ta yar dabara, amma idan har aka kai ga wannan wajen ku ja baya ka ku yarda. Suka zo suka ce to mu fa kai ka ce ga gaskiyanka, mu ma mun ce ga maganar mu, ai mu ba mu dage mu akan gaskiya muke ba, amma tunda abin ya zama haka kai a daina magana. Annabi ya ce a'a, ba magana daina magana, ai tunda na riga na fito to ɗayan biyu zuwa uku, in ma ku zo mu rantsi. Dama Allah ya faɗa law tazayyalu la'azzabna allazina kafaru minhum, da za ku ware wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ai ko ran kiyama an zai azaba. Sai Allah ya ce a to a tsaya, na banza yayi nan, na gaskiya yayi nan, nan da ka gane bala'i. Daga nan a yanzu haka a ce a dan garin a ce mai la ilaha illallah zai fita, ya zama ba mai la ilaha illallah, to ai azaba ta fara. Shi yasa ko tashin kiyama Allah ba zai bari ai ba sai ya zamto duka sun shagalta da kiran la ilaha illallah. Shi yasa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqumu sa'atu hatta la yuqala ala wajhi al-ard Allah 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 Allah. Yace kiyama ba za ta tashi ba har sai an rasa wanda zai iya buɗan baki ce Allah. Domin idan ka zo ka ce Allah, wani zai ce eh da an yi wasu mutane wai sun ce akwai Allah da, saboda babu ma duk nagari ya mutu sai dan banza. To a nan ne dama za ka ga ukubar Ubangiji. To su kuma sun gane sharaɗin da annabi ya kawo na a ware ɗin nan. To idan fa an ware, to a nan fa wariyar da ta tabbata. Dan Allah ba zai bar wani ya fito yayi gani ga maciji ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka fito ka ce kai ka kai, annabi ya fito. Ita dama mun faɗi sharaɗin mu'jiza ta bambanta da karama. Mai karama zai iya yi karama in bai kai ba a daren Allah ka zo da wani shubha a ciki, amma annabta Allah bai bari kana yi take yanzu yanzu za a yi. To wannan fa ba annabta ba ne, hadarin Allah ne da kanta za ta bayyana. Za a yi ne yanzu dan annabi cewa zai yi Allah yi kaza a wajen kuma Allah zai yi. To shine sai shugaban su ya ce kar ku taba yadda, duk yanda zai yi kar ku yadda. Shi kuma annabi ya ce fa to tunda na fito dole sai an yi, amma da sharadi uku ne. In ma ku fito mu yi rantse rantse mu tsine ma juna, ni nake da gaskiya, in ba haka ba tsinuwa ya tabbata, ku kuke da gaskiya, in ba haka ba tsinuwa ya tabbata akan ku. Ɗaya kenan. Na biyu, in ma ku karɓi addinin musulunci ku yi imani, tun da ƙarya kuke yi kun zo kuna ɓata wa annabi lokaci, to ko ku yi imani. Na uku kuma, idan ba za ku yi imani ba, ba za ku karɓi gaskiyan ba, ba za ku zo a yi wahala da ku ba, to dole sai kun biya gandu. Za ku na biyan jizya, wanda wannan jizyan zai na taimaka wa daular annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya zamo kun tabbata cewa ku ɗin nan ga laifin wannan jayayyan da kuka zo kai da annabi Muhammadu. Suka ce a to ai wannan yafi sauƙi tuntuni, ai in abin da ya gandu ka za mu biya. Suka ce to shikenan mu zauna a gani nawa ne za mu na bayarwa. Duka suka ɗaura kansu sun yadda su ba da wannan kuɗin, amma sun yadda akan ƙarya suke. Ka duba ɓata, sun yadda akan ƙarya suke. Shi yasa manzon Allah ya yi kira ne akan gaskiya. Wanda suka juya annabi Muhammadu baya sun juya masa ne akan sun san su maƙaryata ne, shi mai gaskiya ne. Wannan wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. To shi yasa Allah yake cewa idan sun ki, to ga abin da nake so a yi mubahala. Idan an yi mubahala shikenan. Manzo Allah sallallahu Abdullahi bin Abbas ya ce da annabi ya dawo, manzo Allah ya yi murmushi. Manzo Allah ya ce law kharaja allazina yubahiluna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la raja'u la yajiduna ahlan wala malan. Annabi ya ce wallahi da wanda suka fito, da wani a cikin su ya fito zai wai tattauna da annabi ya yarda wai manzo Allah ce ni nake da gaskiya, shi ma ce shi yake da gaskiya, in ba ka ba Allah ya tsine masa. Manzo Allah ce wallahi zai dawo bai ga ƴaƴansa ba ma a wajen sun zama toka. Ba ana maganan wai dukiya ba, da dukiyan da ƴaƴan sun narke, sai da ba zai yiwu ba ne ka yi gaba da gaba da kamilin zati annabi Muhammadu. Ba a ja da annabi Muhammadu. Shi yasa gaskiya mu ji tsoron Allah. Duk wani lamari na manzan Allah mu kiyaye. Mutum ya yi iya ƙoƙari in dai ya san lamari akwai wasa da annabi to ya ja gefe.
Domin wannan shine zaka yi wa kanka mafita. Bawa Allah yana yafe masa in yayi zunubi, amma Allah baya yafewa bawa yayi wa ma'aiki ganganci. Mu kuma yanzu wannan al'umma ce da yanzu ana sai da addini, ana sai da malanta, ana sai da ƙur'ani, ana sai da hadisi, ana sai da mutunci. Duk abin da ka san yana da daraja yanzu wani yana iya ɗauka ya ba da ita a ƙanƙanin farashi. To kaga dole mu yi taka tsantsan. A duk wani babi da kake sai ka samu haɗari, wani sai ya zo ya maka tallan wani kafirci. Duk babin da kake a duniya, duk babin da kake. Domin idan har kana mu'amalanka yau da gobe, wallahi sai wani ya taya ka, sai dai ya ga baka da muhimmanci duk babin da kake. Ko babu wanda suke fuskantar irin wannan barazanar irin malamai. Wani zai zo ya kawo maka wani abu cikin hikima da labari da barbaru da ka shiga ka shige kenan, har tashin kiyama ba kai ba raman Allah. Sai sa lallai mita ka tsantsan, mu tabbatar da gaskiya a duk inda muke, mu kuma tabbatar da girmama manzon Allah a kowane motsinmu da mahallinmu. Amma idan muka sake muka biya mu wani son zuciya, to da abin da muka gani kar mu kuka da kowa. Fala talumuni wa lumu anfusakum, ma ana bi musrihikum wa ma antum bi musrikhi. Babu wanda zai zargi wani, mutum ya zargi kansa domin ya saba ma Allah. Shi yasa Allah ce fa naj'al la'anatallahi alal kazibin, mu sanya tsinuwar Allah akan makaryata. Allah ka tsare mu. Na'am. Inna hadha.
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Ubangiji ya ce inna lallai wannan lahuwal qasasul haq, labarin gaskiya nan ƙarshe, labarin nan da aka bayar na annabi sai Maryam, sai tuna hannu sayyidina inna shine magana na su ma sun aka bari. Min ilahin illallah, wanda ya cancanta a kira shi da Allah abun bauta da gaskiya sai Allah madaukakin. Wa inna Allah Hakim, kuma Allah shine lahuwal mabuwayi gwani cikin aikinsa, gwani cikin faɗi. Shi nan wanda ce annabi Isa bawan dan Allah ne, to suna kan kuskure. Wanda suka ce masa Allah ne suna kan kuskure. Daidai shine Allah Allah ne, lam yalid yulad, shi haife shi, shi kuma annabi Isa an haife shi har a yi itikadin su. Kaga kuwa Allahnka da za a ce shi, kai ma an zo kashe ka bayan da zai yi, ko ba haka ba? To in shi aka kashe shi, to ai kai yafi kamata a kashe. Ai maganan gaskiya ne. Wani formula ne da ita aka zo aka yaƙe mu akan iyayen annabi. Formula ce a bayyane. Yanzu an ce maka manzon Allah mai ceto ne, sai ka ce ka yarda. Dukkaninmu nan waye bai san annabi? Babu. Wannan agin iyayen manzon Allah ya ji yana cewa wai ba ceton na ce ita iyayensa za su masa iyayensa za su har yake ceton iyayensa da na annabi. Kenan takdiri fasidi, mu je a ce ma hakan ne. Sai daga baya kuma an ce maka ka nemi ceton manzan shi ma'aikin a gabansa za a ja iyayensa kirrai da sutan jahannama. To kaga a nan in ka hankali mandikiyan sai ka ce ni miya mi ka fahimta? Ni a kayan miya, ma'ana to a yin annabi ni waye? Kai ba uwansa, kai ba kowa ba ne, kai kan ma ba alaka ko akwai alaka da aka ce iyayen ya yanda zai yi da su ƙarshen alfarman bashi. Allah ya ce masa duk yanda kake so annabi faɗa zan maka.
Irfa arasaka ya Muhammad, saltu washfa'tu shaffa. Yau ba ranan ka bauta mun ba ne, daga kanka ana son bauta. Yau izza nake so ka nuna, amma abin da nake so ka faɗa, meye roƙonka an baka, ba za a baka ba, an baka. Kuma ceto ne kake nema, nema kafin ka nema an baka ceton. To tunda an masa wannan, sai iyayensa su suna kaga. Kuma Qur'ani, in ka bi Qur'ani, duk Qur'ani ya ta gaya wa annabi, ya Rasulullah iyayenka fa, annabi iyayenka, wa qadara rabbuka la ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala taqul wa qul lahumu qawlan karima. Wannan fa da annabi ake, ba da kai ba kam, da annabi ake. Wa qadara rabbuka ma Allah ya fara cewa wannan kafin damir din waye ne? Annabi Muhammadu. Allah ya ce Ubangijinka ya gama hukunci, kar a bauta ma kowa sai shi Ubangijinka. Ka na farko nan ba wa qadara rabbukum ba, wa qadara rabbuka, dan a san da wanda ake annabi Muhammadu. Allah ta abudu illa wa bil walidaini ihsana, iyayen fa a kyautata musu, bayan Ubangiji sai iyaye. Sannan Allah ya ce masa in ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma, in ɗayansu aka samu ya ka dace ya tashi tare da kai ya Rasulullahi, aw kilahuma ko dukkaninsu, fala taqul lahumu uffin, annabi ban yadda ka ce musu ko da uffin ba, ya zamo ba sa so. Amma kuma sai ranar kiyama duk dan wuta da ta kuka yana kai tona, waye mai ceto na, wa zai taimake ni, yana kallon su. A misalin maganganun fa kenan. Kai kuma shikenan kai ne dan na iya, sai ka zo ka ce a ai kai kan kai zunubanka amma kana takama da annabi, amma kana takama da annabi. A sakan da Allah kaga wannan a hankali an koya maka kawai cewa ba fa zai taimaki iyayensa fa balle kai. Kuma da yawa an riddantar da mutane da wannan kalmar. Yanzu mutum ne ya zo ya ce maka na ma alƙawari insha Allah zan gina ma gida, sai wani zai ɗauke ka sai ya kai ka wani gindin bisha, sai a nuna ma ga mahaifiyarsa tana wajen ta lulluɓa ganye a jikinta ko riga babu. Sai masa to kaga wannan wanda ya ma alƙawarin fa ga mahaifiyarsa, mahaifiyarsa eh ah lafiya kuma. Wato ina muku wannan misalin ne da hankalinka ya kamata ka isa. Su wannan maganan sun saka ne dan a yi taradda. Yanzu Qur'ani yana gaya mana mahaifiyar Annabi Isa siddiqatun, ana magana duk yanda namiji yake ta kai, kawai dai ita ba annabiya bace. Amma kai kuma an zo mahaifiyar annabi ana neman a suranta ma duk kazanta a nuna maka haka suke. Kuma amma wai ka je ka tafi kana bacci kana cewa ai alhamdulillah nahnu ala sunna wa namutu ala sunna wa na'ishu fi sunna wa sannan kuma za mu shiga aljanna, narkulul jannata bis sunna. Astaghfirullah alazim. Wato akwai wayin daga baki ɗaya ba su da hankali. Allah akwai rashin hankali. Tun wuri in ka san annabinka iyayensa yan wuta ne, to kakka yi tunanin zai cece ka. Kawai in an je kiyama in da ka sha ka sha. Kawai in an ce gadara kai ma ka yi tsalle ka je wajen dan ba yanda za a yi ai. Ba wannan maganan, wannan hankalin babu. Amma mu alhamdulillah namu annabi Muhammadu ranan kiyama iyayensa annabawa ma neman albarkansu suke yi. Wallahi da gaske ne. A gashi hadisi nan ya tabbata mu anamu na annabin mu. Dauko Abu Nu'aymin, yau barin shi duniya kusan shekara 1000 ne. Al-Hafiz Abu Nu'aymin ya tabbatar cikin Dalailun Nubuwa ruwaya daga bakin Abbasu, daga bakin kuma mahaifiyar Annabi Muhammadu. A duniya ma sai da Allah ya turo Ibrahim, Musa suka zo su suka nemi albarkar mahaifiyar manzo Allah. Sai da ya dawo da su sai tuna Maryamu, Asiyatu, duka suka dawo suka nemi albarkar mahaifiyar manzo Allah. Domin ita fa sai tuna Amina alaiha salam, su sai tuna Maryamu ran kiyama ita fa matar ɗanta ne. Kaga a Hausa ma ana ce mijin iya baba ne. To yaya za a yi kuma ran kiyama ita tana ɗauke ne da sirrin gidan manzon Allah. Kullum muna jin Qur'ani ya ce Ahlul Baiti, Ahlul Baiti, kun taɓa sanin su waye baitin? Baitin fa ita ce sai tuna Amina sai na Abdullahi, su ne baitin. Amma abun mamaki Ɗazu nake ganin bidiyon wani wanda bidiyon ya girgiza ni, ya ɗaga min hankali. Wani ne mun tambaya, he na kau da tambayarsa, sai ce min akrama kallah, a sai ya turo min. Wala ina kilikin sai na shiga. Wai kira yake ga al'umma a daina saka sunan Sayyidatuna Amina alaihi salam. Wai yana kiran mutane kada ka sa sunan yarka da sunan Sayyidatuna Amina. Me hujjar shi? Wai hujjarsa na farko, annabi yana da ya Fadima, na da ya Ruqayya, na da ya Zainab, amma manzan Allah bai saka sunan Sayyidatuna Amina ba. Yace in ya saka a kawo mun. Saka tun da bai sa sunan Sayyidatuna Amina ba, to wannan sa sunan ba sunna ba ne. Na biyu kuma yana tambaya, ina ne wani sahabi ya sa sunan Sayyidatuna Amina? Ku duba wannan magana. Kuma wai malami ne musulmi. Abun bakin ciki, shi na da suna, kuma na duba dukkanin sunan 'ya'yan annabin nan babu sunan shi. Shi sunan shi Idris. A duk 'ya'yan annabi babu Idris, duk 'ya'yan annabi babu. Wannan ya zama sunan bid'a? A da Allah tambaya nake, sunan ya zama sunan bid'a? Duk 'ya'yan annabi fa babu Idris. Dan Allah ko akwai? Ko dai ni ne na shiga gaibu ba? Mun san dai annabi sallallahu alaihi wasallam yana da 'ya'ya Abdullahi, yana da ɗa Alkasim, yana da ɗa Ibrahim, amma babu wannan sunan a cikin sunan shi. Kuma na biyu, ‘yan uwa, na biyu, sunan iyayensa kaf babu a cikin 'ya'yan manzan Allah, babu a cikin 'ya'yan annabi Muhammadu. Na uku kuma da zan gaya muku shine, sai tuna Amina fa, sunanta fa suna ne wanda Allah ne ya saka mata wannan sunan. Duk sunan naki babu suna mai nutsuwa da daɗi irin sunan sai tuna Amina. Domin sunan ma sunan shi nutsuwa, amintacciya. Kai yanzu a ce maka amintacce, ai ka huta ai. Allah ne ya tsara wa annabi wannan abun. Na farko ya sa shi a waje mai aminci, shine Amina. Da ya tashi kuma zai tsotsa, sai ya ce ya tsotsa a waje mai arziki, ita ce Halimatu Sa'diyya. Da ya tashi kuma zai tashi a raine shi raino na wanda zai girma, sai aka ce ya tashi wajen Sayyiduna Fatimatu bintul Asad, ita ce mahaifiyarsu Imam Ali. Wa'innan wasu turaku ne da Allah ya jera wa annabi ya zamto ya bambanta da kowa. Saka wallahi akwai haɗari a wannan wajen, mu kula da wannan abun. Allah ya gaya mana cewa Allah ɗin nan shi ba shi da ɗa, shi bai haihuwa ba a haife shi ba. Amma annabi Isa yana da mahaifiya, Annabi Adamu yana da ‘ya'ya, shi kuma Allah ba shi da ɗa. Wannan bambancin sifofin Allah da sifofin ɗan Adam kenan. Allah ya taimake mu, Allah ya kai mu gobe insha Allah.